Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum dai masu kallo, yanda muka saba, ni mai gabatarwa sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Kuma kamar yadda muka saba kawo muku Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, makaɗin wato galadiman damben makaɗan damben Najeriya, kuma shahararren makaɗin dambe a Najeriya. To yau ma kamar yadda muka saba mun sake dawowa kan Alhaji Labaran Ɗan Gwamba da a wannan lokaci da yake ba mu na tattaunawa a cikin wannan fili namu na Mu Tattauna. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da shigowa wannan.
Barka dai, Malam Ali.
Na'am.
Barka.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, yau muna tare da batutuwa da dama.
To, masha Allah.
Na san kai makaɗin damba ne, kuma ka ga yau ka ga jiya a harkar dambe.
Gwargwadon hali.
Za mu tattauna akan batutuwa da dama. Na farko za mu tattauna akan wato faɗuwar gwanaye a wannan shekara. Don wannan shekaran gwanaye sun faɗi da yawa.
Insha Allah.
Idan muka zo kan Garkuwan Cindo, Bahagon 'Yan Sanda da dai sauransu. A wannan shekara kuma akwai wasu dambaye da aka yi da dama wanda su ma za mu tattauna a kansu a wannan lokaci. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, na san kamar yadda na faɗa da farko, ka ga jiya ka ga yau.
Gwargwadon hali ba.
Na'am. Za mu fara da kan batu akan damben Garkuwan Cindo a wannan lokaci. Tun da kan wato damben da ya yi a kwanan nan wanda ya fafata da Ramadan Garba Ramadan, inda Allah ya ba Ramadan nasara ya buge shi. Sannan mu je kan kisan da aka yi masa na kwanan nan a garin Katsina. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kamar yadda na ce ka ga jiya ka ga yau. Za mu fara, me yake kawo faɗuwar gwani ne a lokacin da kuma gwani za a ce wannan gwani ya yi suna a harkar dambe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masu kallon mu. Malam Ali, ka min tambaya daidai da yadda zan iya baka amsa. To, ala kulli halin shi dai harkar al'amarin duniya, ko kuma in ce al'amarin dambe, wato abu ne ɗan hawa da sauka. Da zaran mutum Allah ya ɗaga shi ya sami lokaci, to ko ƙasa aka ɗiba aka bashi an ka ce je maganin wannan abu kaza ne, to wannan abu fa sai ya masa aiki, saboda ba don komi ba, lokacin da Allah ya ara masa. To yana da kyau ɗan adam idan Allah ya baka lokaci, kai amfani da damar lokacin da Allah ya baka, kar ka bari lokacin na ya suɓuce kai baka tanadan ma kanka komai ba. Eh, yanzu kamar maganar faɗuwan Garkuwacin da kake magana, ai Garkuwacin da yayi lokacin shi. Da mutum ne mai tunani wanda ya zamanto ya san abin da yake yi, tuntuni a daidai Garkuwa ya aje da mai ba yanzu ba.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa, saboda ita duniyan nan na ɗauka na ajiye can, shi kuma wani zai ɗauka ya ɗora daga inda na ajiye.
Haka ne.
To Garkuwa Allah ya ara masa lokaci wanda ya zamanto ya aje record ɗin da kowane ɗan dambe bai aje ba a Najeriya. Da Allah ya ƙaddari ya bashi tunani tun baya, da Garkuwa ya ajiye dambe, shi da gidan dambe, in sha'awar kallon dambe bai kare masa ba, ya zo kallon dambe lokaci lokaci. Ya fi mutunci a idon 'yan kallo, ya fi mutunci a idon 'yan uwansa 'yan dambe, sannan ko a gidansu ya fi mutunci. Ba wai sai abu ya ƙare ma gaba ɗaya ba kake cewa ka aje dambe ba, a'a. Sannan magana faɗuwar da kake magana, Ali, ita faɗuwa ga ɗan dambe ta zama dole. Sannan duk wanda ya nashi lokaci, bai yiwa kai lokacin ka kai na wani. In dai har kana nan kana yi lokacin ka ya ɗan ɗaga, to dole ne kai ma abin da kai sai an dinga maimaita maka shi. Kuma wa'anda ba a zata ba su ne za su Idan mutum bai daina ba, ai shine magana kenan.
Musamman da in baka bari ba.
Don haka faɗuwar Garkuwacin ba ta da wani ban mamaki, lokaci ne ya yi irin nashi wanda ya kamata a ce ya ajiye bai yi ba. Yanzu shi kuma abin da ya yi a can baya, yanzu shine za a maimaita masa, ko ya so ko kar ya so.
Misali Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wasu suna kallon irin wannan al'amari, musamman faɗuwa irin ta su Garkuwa, wasu suna kallon abin har yanzu, misali kamar Garkuwa, ai ba za a ce ya mutu ba.
Wasu suna ganin akwai rashin bawa sana'ar muhimmanci 100% kamar yadda ya ba sana'ar muhimmanci da. Idan ka kwatanta, in ka la'akari da abin da nake faɗa shine da Garkuwan Cindo za ga training kawai, in ya fita training tun safe sai ya kai ƙarfe 12 bai dawo ba. Amma yanzu wasu suna kallon cewa Garkuwa sai je ya kwance sa ma damban ma ba zai ba, sai kamar sati ɗaya, sati biyu bai tuɓe yayi damba ba. To mutane suna ganin ya ba za a maka dinga maka irin wannan kisan ba. Abin ba shi da alaka da haka.
Duk ba wannan ne ba, Ali. Wannan alaƙar da mutane ke gani kamar ita ce, ba ita bace ba. Shi fa lokaci ba ƙarya ba ne ba. Idan kana lokaci, Garkuwa dai kaga tun yana yaronsa, idan Cindu ya kama hannunsa zai masa tsago haka, ya sa masa wani abu a hannun, wallahi da kuwa sai an samu jama'a an riƙe shi ake masa wannan. Garkuwar Cindo bai da goro, Garkuwar Cindo bai da laya. In ma yana da kai ko ƙoƙarin neman malumma, Garkuwa baya da. Kawai abu ne wanda Allah ya huwace masa, ya bashi lokacin yinsa. Sannan kuma yanzu lokaci ne ya ja, yanzu ba shi yiwuwa ka yi lokacin ka kai na wani. Wa'annan yaran da yake kallo yanzu, manon shi su daidai da su, ba shi daidai da su ba wallahi. Sannan maganar rashin tire ne menene? To ai kowa ya san Garkuwa wane ne, saboda Garkuwa ko lokacin da yake tire ne, uwa uba, Garkuwa bai da laya, bai da goro. Ni kuma ban san malamin Garkuwa tsayayye guda ɗaya ba. To kaga da training ɗin shi da rashin training ɗin shi duka, wannan lokacin Allah ya bashi damar da shi ne kan gaba. Yanzu kuma lokacin shi ya ɗaga, amma shi fa bai yadda da lokacin shi ya ɗaga ba. Abin da ya kawo masa mutuwa kenan, ko kuma abin da ya kawo masa yana ta faɗuwa kenan, ana ganin wai kamar menene menene. Lokaci ne in ya ja babu wani jiro, kawai shine.
Misali Alhaji Labaran Dan Gwamba, kamar har yanzu dai muna kan batu na shi Garkuwan Cindo.
Na'am.
Idan ka duba Garkuwa, kamar yadda ka faɗa, yayi lokaci a cikin 'yan dambe, za ka lissafa 'yan dambe da yawa a wannan lokaci ba a kai Garkuwa lokaci ba. Idan ka kwatanta da yanzu, Alhaji Labaran Dan Gwamba, kamar yadda na gaya maka, Garkuwa yanzu sai sati ɗaya, sati biyu bai damba ba. Kuma su yaran nan ko da yaushe suna bugawa, kullum suna bugawa. To ya kake gani idan aka ce da wanda yake kullum, shi ma Garkuwan da a ce yana yi kullum yau da gobe da bai mutu haka ba?
Wallahi ko yana yi kullum, ko yana yi kullum, mace yake a kansu. Sannan ka tuna Garkuwar lokacin da dambe yana kansa, lokacin da dambe yana kansa, ko halin a'a, Garkuwa da wuya yi kwana ɗaya bai dambe ba. To da abin ya sake shi yanzu sai ya yi wa sati ɗaya, wata, sati 4, sati 3, sai in ya ji labarin wasu kuɗi an azamai da shi da wani, sai ya ga cewa ai in ya zo zai iya yin nasara kamar yadda yake yi baya. Kuma shi bai yadda da lokaci ya ja a kansa ba.
Haka ne.
Amma wallahi wallahi rashin damben duk yana cikin jan lokaci, ba wani abu ba ne ba.
Haka ne.
Yanzu sai in ma misali game da abin da baka tambaye ni ba. Autan ɗan Bunza, Autan ɗan Bunza tun yana yaron sa muna tare da shi a Lagos. In Allah yadda Autan ɗan Bunza ko shi dambe ko kashe dambe, kullum cikin training yake. Yanzu ai Auta bai kasa training ba, amma kuma shi ma in ka kula ai damben ta ja baya da shi. To balantana ma Garkuwa da a ɗan gaban shi, don gidan dambe iske Garkuwa. To lokaci fa ba ƙarya ba ne ba. Idan lokacin ka ya ja, kowanne iri ne kake yi, ko kaso ko kakkaso, sai Allah ya ɗago wani ya ɗora a kanka.
Kenan Alhaji Labaran Dan Uwa, ba gaskiya ba ne abin da wasu masu kallo, 'yan kallo suke cewa wai irin wannan faɗuwa yana da alaka ko cin amana ko abin da ya kamata ka. Misali ina ce cin amana shine ƙungiya ta baka kuɗi kai a matsayinka na ɗan dambe ka gudu ka ƙi zuwa wajenta, ko kuma ku yi alƙawari da ƙungiya cewa za ta baka, ta baka wani abu a cikin kuɗin da ta kuka yi magana ita na jinga, shi baka ƙi zuwa. Wasu suna ganin shi irin wannan faɗuwa yana da alaƙa da irin wannan.
A'a. Ai alhaki duka alhaki ne. Da Allah yana bin mu da halayen mu gaba ɗaya, ko kuma yana saurin cire hakkin wani akan wani, da duniyar nan ta daɗe da yin lebur. Allah ba ruwan shi da wannan, zai baka bashi in ka ci haƙƙin wani yana nan yana jiran ka madakata, in ka je ka iske hukuncin ka. Kowane ɓangare akwai haƙƙi. Amma wai ba hakkin nan ne na ƙungiyoyi ba, kawai dambe ne ta ja baya da shi. Kawai in zai hankura ya daina dambe ya daina, in ba zai daina ba yanzu ne an ka fara.
Yanzu kenan Alhaji Labaran, in na fahimce ka, duk ta yanda Garkuwa zai yi ba zai iya dawowa kamar da ba.
Wallahi bai isa ba, wallahi bai isa ba, ko ya so ko kar ya so, wallahi bai isa ba.
Haka ne.
Bai isa ba.
Ba zai da kamar da ba.
Bai isa ba wallahi. Amma in ka ce yanzu kanin shi Manu yana iya kai lokacin da Garkuwa yayi, wallahi ba zan ce maka a'a ba, tunda shi yaro ne karmi, shi kuma Garkuwa ya cika shekarun zuwa sama, yanzu ƙasa yayi.
Yanzu kai ka yi zama cikin Gurmaɗa ko kuma in ce a yankin Gurmaɗa ba?
Ni a yankin Gurmaɗa ma nake.
Ya kake ganin Gurmaɗa suna jin wanda za mu iya cewa da Garkuwa ba su da gwanin da ya wuce Garkuwa? Ya kake ganin irin yanayin rashin jin daɗin su da irin yawan faɗuwa da Garkuwa yake yanzu?
To alhamdulillah ya Ali, abinda annan dole su ji babu daɗi, amma su ma in sun kai tunani da abin da Garkuwa yayi baya, to bai dace su ji haushi ba, saboda Garkuwa duk da ake faranta ma Gurma da samfota Gurma da rayuwa, Garkuwa ya faranta ma Gurma da rayuwa. Na farko a nan Kano sai da Garkuwa ya jera mota biyar da yana ci ta gasa da bakin Kaduna zuwa Kano, ya ci ɗaya a Katsina. To shi ɗaya ne Allah ke so.
Ya ci ɗaya a Kaduna, ya ci kusan biyu ko uku a nan.
To nan huɗu. Huɗu ya ci a nan. To sannan duk wanda ya ce ya kashi Garkuwa a wannan lokacin, Garkuwa ya kashe shi ko shi wane ne. To amma in ka kula da lokacin da dambe ya fara jiya baya da Garkuwa, da ya haƙura ne ya daina, da yanzu yana cikin power sai cikin rufin asirinsa. Amma yaran nan da yake kallo yanzu, in dai da su zai yi dambe, wallahi akwai matsala. Ƙara ya dinga samun wani da sa'ansa irin su Bahagon 'Yan Sanda, Ali Kanan Bello, irin su Ali wannan me yake suna, irin su Inda. In dai da su zai yi dambe, ko sun buge shi ko ya buge su, wannan babu wani abu. Amma yaro dan ƙarami ya zo ya buge ka, ai akwai matsala. Ko da yake da ma ita dambe ta gadi wannan, da ma na ba na wanda a ƙasa shine zai taso ya samu na sama kuma ya gama da shi.
Yanzu misali, Labaran, yanzu ya kake ganin a matsayinka a shawarce, kana ganin kai in a kai ne, in a ce za a shi Garkuwa zai ji shawaranka, kana ba shi shawaran ya ci gaba da dambe ko kuma ya nemi wata sana'a?
A ni da Garkuwa ma ya bi shawara ta tun lokacin motar da ya ci nan ta ƙarshe a nan baya, sai da na kira Garkuwa, ni ce, "Garkuwa, ka ai damben da ya zamanto ko garban taka lahiya da ayyayanka bai aje kuɗin da ka aje a dambe ba. Ka hankura da dambe nan, ɗan Liti ya maka ajo. Ka je Katsina, dan Sokoto zai ma ajo. Ka dawo Zaria, ana zai iya ma ajo. Ka wuce Kaduna, lokacin Fiyalo na dambe, ni ce Fiyalo zai iya maka ajo. Ka wuce ka je gidan Ali Zuma da gidan Bambare, wa'annan duk za su yi ma ajo. Abinda ka samu ka ƙara gaba, ka je Lagos ka yi a yi maka ajo. Abinda ka tattara ka zo ka jinginu ga wasu iyayen gidanka masu sana'a. Gidan dambe ya zama maka lokaci lokaci, in ka yi sha'awar zuwa ka je ka kalla, ka kalla, ka dawo abunka." Na yi haka da Garkuwa, wallahi tallahi. Lokacin da ya ce mini ya ji, ya bar garin nan, sannan ne ya yi dambe da ɗan Ali, ɗan Ali ya fara mai wannan kisa.
Katsina.
Tun ranar da ɗan Ali ya kashi Garkuwa, Garkuwa bai ƙara wani hoɓɓasa ba. In kuma akwai inda ya wata hoɓɓasa bayan kisan wannan a watan ɗan baza, kai da an mai ɗaukar mu ko yau da kullum, ka nuna min bidiyo ɗaya wanda Garkuwa ya
Wato kenan na fahimci ka, wato kai da Garkuwa kuka wannan magana.
Na rantse da Allah mun yi wannan magana da Garkuwa.
To ai matsalar da ake gani, Alhaji Labaran, wasu suna ganin yan damben nan fa ba su da wata sana'a takamaimai da suke iya. Duk wanda suka samu wannan kuɗaɗen, da suna samun kuɗi, amma kuɗaɗen da suke samu ba sa ajiye kuɗin su yi wani abu da su na kirki, wasu daga ci ba duka ba.
In gaskiya ne.
To wasu suna ganin kamar akwai rashin samun sana'a tsayayya hisa ba sa iya barin damba.
Garkuwa a wannan lokacin da na yi mai magana, wannan dabarar da na gaya masa da ya yi ta, ko da kowanne wuri zuwa yake ya samu 50,000 50,000 na ajo. Idan ka haɗa gidan dambe wajen kusan gidan dambe bakwai, nawa zai samu?
Akalla zai samu kusan 200,000 da wani abu.
To idan ya je yana da mai gida a Ogere mai suna Labaran Yawuri, ya je ya ce mai gida, "Ga kuɗin nan, ni sana'a ka nake so in koya." Tun da dai baya son Sana'a yake yi.
Sana'a yake.
In ya zo jingunu a wurin shi ya ce, "Ga kuɗin nan, ni so nake a koya min sana'a, ina wurin ka har abin da Allah yi." Wallahi bawan Allah nan na sani ba zai ce mai a'a ba. Na sani bawan Allah nan ba zai ce mai a'a ba. Na sani ba zai ce mai a'a ba. To tunda har ta kasance haka din, in dai har Allah ya kaddara wannan lokaci ya ji magana na ya je, wannan bawan Allah kuma na san zai karɓe shi hannu biyu. Yanzu ga Garkuwa yana cikin rufin asirinsa.
To yanzu misali abu a kan magana, bara mu dawo kan Bahagon 'Yan Sanda.
Na'am.
Shi Bahagon 'Yan Sanda ɓangaren Jamus yake, kuma Garkuwan Cindo ɓangaren Gurma, da duk abokan damba ne ma.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu shi ma Bahagon 'Yan Sanda an ka duba Shi ma al'amarin kamar yayi ƙasa. Ya kake kallon shi kuma yanayi irin?
Kwarai kuwa, shi ma ya ƙasa. To alhamdulillah, ai duk abin da ya koro Garkuwa shi ya koro Bahagon 'Yan Sanda. Shi na rantse da Allah ban taɓa kira ne ba in ce wani ka ajiye da ba.
Shi ba.
Amma shi inda yake burge ni, kafin haka yana koya sana'a, don yanzu haka yana da studio nashi na kai ne, yana koyon waƙoƙi irin wannan na zamani. To kaga in yau ya ce kuma zai bar dambe, na san yana da iyayen gida waɗanda ya zamanto za su iya tallafa mai, mai ₦100, mai 50,000, mai 30,000, za a iya haɗa mai abin da zai yi sana'a. Na farko na san mai gida ne na farko ɗaya wanda na sani, shugaban samarin Zamfara. In yau ya ce mai gida yau ni na bar dambe, sana'a nake so, bakin dai miliyan 1 abin da ya yiwo ƙasa, wannan bawan Allah na iya bashi, ce wacce irin sana'a zaka iya je ka jarraba. Na yan kwashe na iya masa, wa'inda dai a kusa kusa, wai ba sai na gaggaya maka kowanne ba. Ya je irin Maraba ya roƙi irin su Alhaji Ya'o, irin su Haruna ɗan ƙasa, ya ce musu sana'a yake so yi. Su ma daidai da abin da Allah ya huwace musu za su bashi, su ce to wani kama sana'a, Allah ya ba da sa'a.
Haka ne.
To dukkan su kwakwalwarsu ba ta kawo wannan, saboda ba don komi ba, sun saba da yau su ne can, gobe su ne can. Barikin ta riga ta shiga zuciyarsu, sai in Allah ya taro.
Haka ne. Yanzu misali irin su Bahagon 'Yan Sanda, misali yanzu a yau idan suka ce sun daina dambe, kana ga da amma taƙaice ma za su iya haƙura da damben nan in dai ba damben ce ta kunyata su ba?
A shi yanzu Bahago, yadda Allah ya mai zuciya, in yau ya ce damben nan ya hankura da damben nan, na san zai iya haƙura kamar yadda Ebola ya daina. Sai dai abu ɗaya ne, ran da duk gidan dambe ya zo mai, yana iya shigowa mota ya je in nan Kano, in Katsina, in Abuja, duk inda ake dambe da ya je kwanan shi ɗaya biyu. Na san ne a zuciya irin tashi, na san zai iya wannan. Na san zai iya wannan. Eh, amma gaskiya ya fi Garkuwar Cindo ga alama zuciya cewa in ya bari ya bari.
Haka ne.
Eh.
A bara mu taɓo wani batu, Alhaji Labaran ɗan Gwamba.
Na.
Idan muka zo yanayin dambe yanzu, musamman a wannan lokaci da muke ciki, zaka ga jihar Kano tana daga cikin jihohi, ko kuma in ce tana daga cikin jiha a cikin jihohin Najeriya wanda suke dambe, wanda take tada 'yan dambe.
Ƙwarai kuwa.
Kana ganin da ana samun irin jihar Kano a irin sauran jihohi ma suna zama kamar irin jihar Kano, suna tada 'yan dambe, suna wato producing da turanci, wato suna kirkira ko kuma in ce suna samar da wasu 'yan wasa kamar irin yadda jihar Kano da tada Ramadan da sauransu. Kana ganin da damben nan zai mutu, zai kai wani matsayi da ake tunanin zai iya kaiwa nan gaba na mutuwa ko abin da ya kama da haka?
To Haji Ali, abu magana ɗaya ce. Ɗan Liti, gwargwadon hali na tirenin yara su zama wani abu, idan suka zama wani abu har ya zamanto ƙungiyoyi suna sha'awar su ɗauke su, ba a yi shi ba. Da Allah ya nufa a ce irin ɗan Sokoto zai iya irin wannan hoɓɓasan, a ce irin Fiyalo ko kuma Anas za su iya wannan, har Ali Zuma, har su ɗan wannan ɓamɓarewa. To da dambe ba ta mutu kamar yadda ta mutu yanzu ba, tsakani da Allah. Ni na tada, wancan ya tada, wancan shi ma ya tada, wancan ya tada. Ba haɗuwa za a yi ba a yi yawa ba. To amma in ya kasance mutum ɗaya ne ke ƙoƙarin tayarwa, sai dai a gane gare shi a ɗauka, sai an wayi gari wannan damben babu shi.
Yanzu misali irin wannan tayar da yara, a matsayin ku da kuke zagayawa kuna ku ga wannan ƙungiya, ku ga wannan, kun taɓa zama da wasu kungiyoyi ku ba su irin wannan shawarwari na ƙirƙirar 'yan dambe?
Ni gaskiya ban taɓa yi ba. Ka san dalilin da yasa kuma bana yi? Saboda ƙungiyoyin nan ba kowanne ne adda tunanin ka gaya masa magana ya ɗauka ba. Kowa na iya ne, kowa na iya ne. Misali zan maka, yanzu ni ne ni da kiɗin dambe an ka sani, kuma da haɗa dambe an ka sani, amma idan na zo wata ƙungiya sai ta koya mini ga yadda zan yi, ga yadda zan yi. To irin wannan mai nuna maka cewa ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, kuma kai da sana'ar ka kana gaya masa magana ya ɗauka. To ka ji abin da ya sa ni ba zan ce uffan ba. In mutum ya gyara, walillahi alhamdu, mu je tare. In ma bai gyara ba, in durƙushe ne, mu ma mu durƙushe tare.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, wannan harka ta dambe za mu iya cewa kusan sana'ar ku ce. A hasashenka kana ganin damben nan nan gaba ba za ta mutu ma murus ba a neme ta a rasa?
Eh, tana da alama haka din.
Me kaga hango?
Yawwa, abin da na hango, saboda masu raya abin, wa'anda addade su raya abin su ne Abbas Hawa yau dai mu koma kan ƙungiyoyi. Da yake shugabanninmu na arewa, dambe dai a arewa ta fito kuma nan ake yin ta, amma shugabanninmu na arewa ba su da zuciyar raya al'adar ta arewa, ba su da ita wallahi. Amma sai ka ji yau ɗan arewa ne ya hau jirgi ya je ƙasa kaza kallon ƙwallo, ya hau jirgi zuwa ƙasa kaza kallon wrestling, ya hau jirgi kaza zuwa kaza ya je kallon boxing. To amma kuma ga abin da an nashi ya hita batunsa. Yau malam Bahaushe ne zaka samu wani da ya zo kallon dambe ƙara ya je kallon ƙwallo. To kuma wanda ya zama to ba al'adar sata ba, in ma al'ada ake bi, ba al'adar sata ba. Yawanci muna da malumma waɗanda ya zamanto suna faɗakarwa cewa ka bar kaza, ka bar kaza, sai ka cimma malamin da ke ma faɗakarwa shi ke hawan mota, shi ke hawan jirgi zuwa wani wuri kallon ƙwallo, amma nan yana nan yana suka al'adar ka. Kaga babu yadda za a yi, tunda manyan nan ba su son abin da zai ba za su isa hannu cikin al'adar nan ba. Wallahi babu yadda za a yi, wata rana sai an nemi dambe an rasa, saboda ba don komi ba. Yanzu ka diba Yarabawa sun riƙe tasu al'ada, Inyamurai sun riƙe tasu al'ada, ko?
Haka ne.
To amma munan malam Bahaushe mai suna Hausa Fulani mun fi kowa matsala. Na farko, ba ma son junanmu. Na biyu, ba ma kishin yan uwanmu. To da zaran dai rashin son juna ya zo, to rashin kishi ya biyo baya.
Misali da ɗan gwamnati, in ka kwatanta dambe kuma ka ɗauko kokowa a jamhuriyar Nijar da irin su Senegal, ka haɗa ta da dambe a Najeriya, ya kake ganin bambanci?
Ai Malam Ali, ba ma sai ka min tambaya ba, kai ma ka ba da ansan da kanka. Yanzu ka diba kokowan nan da ake duk shekara, duk kokowan nan da ake duk shekara, ka diba shugabannin ƙasa, manya-manyan mutane na shugabancin ƙasar Nijar suke dandazo su taru wajen nan. Wani ya ba da kyauta kaza, wani ya ba da kyauta kaza. Ka taɓa ji, in dai ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya taɓa zuwa gidan nan nan Kano ba, har ya zo ya ɗaga abin da shi da AA Zaura, ka gaya mini ko gwamna ko wani mataimakin gwamna ko wani wannan a ce maka dan majalisa ne ko menene, ga sunan dai har ciyamomi har kansiloli, ka taba jin wanda ya zo ya ce kai abin ne ya burge shi, zai shi ma zai yi kaza? Ka taba ji? To mu a arewa ba mu da mai kishin, ba mu da manya masu kishin sana'ar mu. Amma a Nijar, wallahi wallahi, ni ma na yi inda na sani, da a ce da na sani ne, ni da na zama makaɗin kokowa. Don saboda inda na zama makaɗin kokowa ta fi riba so miliyan akan kiɗan dambe wallahi. Wallahi ta fi riba.
To yanzu misali, Alhaji Labaran, wani hanya kake gani za a bi a shawarce, a matsayinka na wanda ka ga jiya ka ga yau a wannan harka, a matsayinka kuma na wanda ya san yadda harkar wasanni take, wanne hanya za ka ga za a bi a Najeriya a kai matsayi ko kusa da matsayi irin na kokowa a jamhuriyar Nijar da Senegal?
Mala Ali, ni gaskiya ban gani ba. Don kuma abin da sana ne ce maka ni ban gani ba, saboda dukkan abin da ya zamanto shugabanni ba sa tarariyarsa, to ba zai je ko ina ba. Amma abin kunya ga mutane arewan mu nan Najeriya, yau in ana kokowan nan su za ka ga za su shiga mota da jirage zuwa Nijar kallon kokowan nan. Ga dambe da annasu ba su tattalin yadda za a yi a ce shekara duk ana abu kaza, manya za su haɗu a yi kaza. A wannan ka da kai ne. Babu kuma wadda ni a tunanina babu yadda za a yi a ba su shawara su ɗauka, saboda ba su mai da shi wani abu ba. Al'adan malam Bahaushe bai mai da ita bakin komai ba. Yanzu kamar al'adar Fulani ce a ce yaɗi, ko can Nijar kokowa, nan dambe, akwai langa, ga sunan bila adadin. Wanne ne ka taɓa jin an ce an ɗauke wannan wasan an je competition an fita Najeriya tare da ita, wadda ya zama to kuma dole ne a ce ai akwai manya? Yanzu babu ministan wasanni?
Akwai.
Hmm?
Akwai ministan wasanni.
To ministan wasanni ina fi karkata? A ƙwallo.
Ƙwallon ƙafa.
Bayan shi ka nuna mini wasa guda da suke ɗauka su ce ga wadda aka gaba bayan ƙwallo.
Haka ne. Alhaji Labaran, idan ka duba wato shi Mamman Bashar Ɗanliti, mai gidan damben jihar Kano, kusan yana ya ɗauko hanya ta kwatanta dambe da kokowa a jamhuriyar Nijar. Wannan ku hanyar da ya ɗauko shine damben da yake sawa na sarauta duk shekara shekara shekara, wanda ana ɗan kwatanta wannan abun Ba wai za mu ce ana ɗauko ana yin abin daidai yadda Nijar suke ba ne, tunda shi baya samun goyon baya na daga gwamnati kamar yadda su jamhuriyar Nijar suke samun goyon baya na hukumomi. Amma ya ɗauko hanya wanda za a zo a yi dambe a cire gwanaye har gwani ɗaya ya kasance. Amma shi ma dai kamar yadda ka sani, wannan dambe ana yi a wanda ya ci a bashi mota ko wasu kuɗaɗe, sannan a bashi takobi, sannan a ɗora shi akan doki a masa naɗi. Su ma jamhuriyar Nijar idan aka yi wanda ya ci wannan kokowa ya zo na ɗaya, shi ma ana yi masa irin wannan. To amma kamar shi Mamman Bashir Ɗanliti baya samun goyon baya 100%. Sannan daɗin daɗawa sai aka ga wannan dambe da ake yi na sarauta an mai da shi bayan shekara biyu. Yanzu kana ganin, Alhaji Labaran, a shawarance kai kana ganin ya dace a ce an mai da damben sarauta shekara biyu ga wanda ya ci sarauta, ba za a ƙara wani damben na sarauta ba sai bayan shekara 2? Kana ganin abin da ƙarshe ba zai ma mutu gaba ɗaya ba?
To alhamdulillah, Mala Ali, ka san wani abu?
Eh.
Itace ɗaya ba zai yi inuwar da zai wadaci jama'a ba. Dole ne sai wasu sun koma cikin rana, wasu sun koma cikin rana, wasu kuma suna cikin inuwa. Yanzu shi kamar Mamman Bashar Ɗanliti, yadda yake hoɓɓasa game da harkar ɗaga son ɗaga dambe ya tashi sama, da yanzu a ce Gwamna Ganduje ya sa masa hannu, a ce ko da yaushe, ko wace shekara za a yi damben nan, gwamna zai bashi kaza, ya ce to gashi na taimaka maka saboda ka ɗaga mana wannan al'adar mu ma, ai tamu ce. Kana ganin da ba tafi haka ba?
A tafi.
Ko kuma a ce wannan wasan ana yin ta nan, ana yin ta a Kaduna, ana yin ta a Abuja, sai a samu shekarar da za a sa wani ministan wasanni daga Abuja ya gangamo wa'annan ƙungiyoyin damben gaba ɗaya, kowa ya zo da ɗan dambensa, yana so a yi competition a Abuja, a stadium ɗin Abuja. Mamman Bashar yana nan ciki, Ali Zuma na ciki, kai akasarin duk ƙungiyar dambe inda take ta hallara wannan wajen. A ce kuma gwamnati ta ɗaga wannan abu. Yanzu kana ganin da dambe bai daɗe da wuce nan wurin nan ba?
Da ya wuce.
Eh, to maganan nan da ya ce da nake gaya maka, Ɗan Liti shi kaɗai ne, itace guda ɗaya ne, itace guda ɗaya ko in wasa ba za ta ishi jama'a ba wallahi. Amma in ba don haka ba, da Ɗan Liti ya samu goyon baya ga manyan mutane nan da na farko, kaga dai Kano dai, in an ka ce arewa, da an ce Kano ita ce first, sannan sai a ambaci sauran wurare. To mu nan ɗin manyan mu ba su mai da al'adar mu bakin komai ba. Sun fi yadda da al'adar Turawa ko al'adar wasu ƙabilu can, amma ba su yadda da magana cewa al'ada malam ba'are nan Arewa ce, malam Bahaushe tana ɗansa wani abu ko wata annashuwa ko kuma a ɗan dago su ma a cewa a duniya mu ma a san da mu.
Bahaushe.
Ba su damu da wannan ba. Kawai kowane mai mulki in ya kama mulkin shi, bukatarsa kawai abin da a gabansa, amma ba magana al'ada ba. Magana al'ada ka cire ta cikin manyan mu, babu ita. Saboda Ɗan Liti in zai yi yayi, in ba zai yi ba, an kai ƙarshe inda ba zai iya ba, shi ma ya hankura. Amma wallahi ba tallafi daga gwamnati a nan arewa ba ya samuwa.
Amma kana ganin barin sarautar kamar yadda na gaya maka shekara 2, ai kamar ƙara nakasa abu ne.
Ito ya iya, ya yi abun nan so ɗaya, ya yi so biyu, ya yi so uku, ya yi so huɗu, babu wani tallafi daga gwamnati. Duk abin da zai yi a aljihun shi ne zai yi, kuma da zumman ya ɗaga darajar jihar Kano. Amma ka taɓa jin gwamna ya turo wani wakili ne cewa je mini wuri kaza, tun da mutumin nan wannan shekara ko ni ko ban zuwa, wani wakili na je ka yi wannan abu, ka taɓa ji?
Da wasu tallafi, da wani ɗan tallafi.
Da ko kuma ga tallafi na a kai ma wani ya ƙara ɗaga wannan abu, ka taɓa ji? To ƙasar nan mun shigo wani ha'ula'i ne, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma al'ada ba, ko a addinan cewa ma sai a hankali, balantana wani harka wasa.
Alhaji Labaran, duk da cewa lokaci na hararan mu, abu na kusa da na ƙarshe, wani shawara zaka ba da a taƙaice yadda dambe zai ci gaba a Najeriya?
To ni shawara ta yanzu guda ɗaya ne. Shugabannin nan ne su cire son zuciya, su cire son kai, su tsaya yadda Inyamurai da Yarabawa suka raya tasu al'ada, mu ma su raya muna tamu. In suka raya muna tamu, in mu ne yau ba mu ne gobe ba. Yanzu Nijar iya ci gaba, yan kokonsu sun ci gaba. Daga mai gidaje sai mai mota sai mai menene, ga sunan dai bila adadin. Ko ba haka ba? Mu ma in dai har sun ji suna gani, su taimaka su ɗaga mana al'adar mu, Mu ma ta ci gaba, ba don komi ba, mu ma a arewa mu yi tinƙaho, mu ma muna da al'ada kaza wadda za ta kai mutum ga kaza.
Haka ne.
Amma irin shirun nan da suke yi, gaskiya bai yi ba. Su dube mu ma da idon rahama, mu ma mutane ne kamar su.
Haka ne.
Shine magana.
To masu kallo, kamar yadda muka ce lokaci na hararan mu. Abu na ƙarshe, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Na'am.
Na san kana da mai gida.
Na'am.
Shine Farfesa Kawoji.
Insha Allah.
Cikin yana ɗaya daga cikin manyan masu gidajen ka a Najeriya.
Kwarai kuwa.
To kusan za mu iya cewa tun yau kwana 3 kana da buri za ka yi masa waƙa.
Insha Allah.
Kuma waƙar nan ila yau ake tunanin za ta fita.
Insha Allah.
To bara mu ɗan yi wa masu kallo wato taɓa kalashi.
Na'am.
Wannan waƙa, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Kafin zuwa an jima zuwa dare, na san kila wannan waƙa za ku ganta ta tafi a ta bazu a yanar gizo-gizo.
Gaskiya.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, na san Farfesa Kawo zai so ya ɗan ji taɓa kalashi na wannan waƙa, ko da ta minti 1 ce, kaɗan rera ta kafin mu zo ga fage, kafin a saka lambu.
To ai abin da Yanzu abin da annan Malam Ali suka ce, idan ana son a yi abu, a yi shi tare da inda ya fi inganci. Yanzu in dai gani ga yarana, wannan waƙar za ka ji ta insha Allah. Sannan matsala na, ban san list ɗin mutanen babana da zan faɗa cikin waƙar nan ta yi ba, nan ɗaya ne gwiwa ta ɗan kasa ƙarfi.
To ko kari ɗaya ne kai mana.
To shikenan.
Ko kai, saboda a yi mutane taɓa kala, saboda mutane su san cewa wannan waƙa tana nan tafe.
To mai halin kirki ko yaushe, Baba Farfeso Kawoje. Ya raba na daɗa maka girma, Baba Farfeso da cijo. Mai halin kirki ko yaushe, Baba Farfeso Kawoje.
Wa Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, akwai abin da kake sha. A wannan murya taka sai a ji kullun kamar ta yaro.
A ba haka ba ne ba, yau da kullum ne kawai.
Ba masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, lokaci na hararan mu, kuma lokaci ya zo wanda za mu tsaida wannan tattaunawa tamu. Sai dai bara mu rufe wannan tattaunawa tamu da kamar yadda muka saba yi muku, masu kallo, da faɗar namba waya. Mun saba duk sanda muka tattauna da Labaran Ɗan Gwamba, na san ita fira wata tana tafiya ne, wata na shigowa.
Gaskiya ne.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, na san masoyanka suna nan a faɗin duniya nan.
Insha Allah.
Kuma kila wasu sun san namba wayanka, wasu ba su sani ba.
Kwarai kuwa.
Musamman dai kila wasu za su kiraye ka domin kila ka tura musu wannan waƙa.
Gaskiya ne.
So ka karanta mutane wannan namba waya.
To sunan lamba na dai 081 3 081 35 899 048. Lamba na kenan.
To sai a ƙara maimaita.
081 35 899 048.
Haka ne.
Namba na kenan, kuma da Hausa 0 01 081 35 899 048 ƙarshe, insha Allah.
Haka ne. To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta muke kenan da Galadiman makaɗan damben Najeriya, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, a tattauna da muka yi da shi a ɓangarori daban-daban. Masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, wannan waƙa ta Farfesa Kawoje in an jima kaɗan za ta zo muku. Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuke bamu na saurarar irin firarraki da dambayan da muke kawo muku a wannan kafa tamu da kuma kafafenmu na YouTube da Facebook da Instagram. Kamar misali tashar mu ta YouTube ita ce Damben Mazaje TV, da tashar mu ta Facebook kuma Matatar Gaskiya, da kuma tashar mu ta Instagram ita ma mai suna Matatar Gaskiya. Masu kallo, idan kuka ci gaba da bibiyan mu na a wannan tasha, za ku ci gaba da kallon ƙayatattun irin waɗannan shirye-shirye da dambaye masu inganci a kowane lokaci. Masu kallo, mun gode mu Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, mun gode da
To bisalama Ali, na gode.